Alaiki salamu.
Mai shayi, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Yawwa, mai shayi, na zo ka bani canji na.
To.
Canjin 1000 jiya na aika yaro ya siya mun shayi, sai kuma baka bashi canji ba, 850.
A'a hajiya, a'a hajiya. Ita rayuwa in za ka yi abu kai dan Allah. Ni gaba ɗaya ma kuɗi na ba 1000 a ciki. Ina jiya ƙwarai kuwa. Ba ban da 1000 ma jiya ban kama 1000 ba.
Jiya nan ma da na zo ma, akwai wani mutumin da yake nan gun ya ce ka ƙara mishi shayi kofi ɗaya.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, za ki mutu ki da Ubangiji.
Za ka bani canji na ko ba za ka bani canji ba? Wani irin abu ne haka?
Wallahi. Ke zaman da ya a Ghana tsakanin zango da abin na san irin ku da ma zango sun ba ku kuɗi kun batar sai ku rarraba ku to ku zo ku samu shayi.
Ni wallahi sai ka bani canji na, baka isa ba wallahi sai ka bani canji.
Billahi na rantse da Allah, billahi lazi ba zan baki ba.
Allah ko? To wallahi sai ka bani canji.
Allah wallahi.
Wani irin abu ne haka?
Ha?
Baka isa ka riƙe canji na ba wallahi tallahi, bari in ji in faɗa maka. Kana ji na ko? Isa ka hana ni canji na ba akan me?
Wallahi zan maganin ki billahi lazi in dai so ake yi.
Baka isa kai magani na ba, kai asuwa.
A au to
To bari in ji in faɗa maka, in dai 850 ka je na bar maka aikin banza.
shikenan. Aikin banza ya kare a gaban ki. Za ki zo ki cefa ne ya gagara za ki yi min iskanci. Ah! Ka ji zan can wofi. Kawai zai yanzu ya buɗe yanzu. Haka da matan na Ogere lokacin da na shayi a Ogere. Haka abun nan Ghana. Zan sha ruwan nan anjima, me zaki shirya mana ne?
Abin da zan shirya mana kwaɗo da dai ganye, abin dai da ka saba kawowa shi za a shirya.
Kin san jiya nake ci da nace ki dan yi raman nan.
Eh.
Kwaɗon raman nan kin so ki dan cika gishiri abu ya dan so ya cika min baki gishirin.
Na ga na taɓa abin nan ba wani gishiri ba wani abu, ya yi daɗi sosai. Mai gida kana ci kana santi, kuma yanzu yau ka dawo ka ce mu wani.
Kin so ki cika.
Kai dai mai gida gani ne kai kwata-kwata ma kamar ma ba a ma gwaninta.
A'a.
Abin nan ya yi normal amma wai tsaya ma to.
Eh.
Azumin nan ka ɗauka ne? Sai faman yawo kake kana nuna a waje kana ibadan nan, amma a cikin gida ba abin da kake yi.
Bari in gaya miki wani abu.
Ruwanka kake shiga ɗaki ka je ka sha, in na maka magana ka ce ka hantare ni.
To, ai mu ke mu muna zuwa wurin tafsiri. Tafsirin da ake yi, Allah ya gani Isa Waziri.
Eh.
Tafsirinsa da ni ake fara tafsirinsa da ni ake nadewa.
Mai gida ba fa tansiri ake cewa ba fa. Ba tansiri ba fa, tafsir.
Au.
Tafsir.
Ke
Sai yawo kake da wawu keken tarbi a hannu, amma kan babu, ba komai.
duk wannan zance duk karatun da ne wannan kike, ke karatun da kika iya. Mun san wannan al'amari da in aka ce sallah ta zo to ka ajiye azumi. Kuma ma in na ajiye wanke fa ɗan kasuwa ne.
Eh.
Sukari ina 18,000. Su suka yi kumbiya, kumbiya ya koma dubu kusan 28.
Oke, akan an ƙara kuɗin shi yasa ka wannan kake daƙile azumi?
Ƙwarai shi na ce miki wanki ina azumin ko ya ce shi ya ɗauka da shi aka ɗauka.
Eh.
To sukari yana 12,000 amma suka yi kumbiya, kumbiya ya koma 28,000 da azumin wanki da azumin beguwa duk ɗaya ne, ki gane wannan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dinga takura mutane ka ta.
Sai kuma aka ce ka daƙile azuminka? Sai aka ce ka daƙile, ka zo ka yi azuminka mana daidai inda ya kamata. Yau azumi gobe ba azumi, ni na gaji. Haba. Baran iya.
Salam kai.
Saurare
Da kanin malam ruwa. Ga. Saurare mu mana, rage wannan.
me rage?
Rage rediyon.
Rediyo. A rage ya akai.
Ka fahimce mu abin da muka zo maka da shi.
To.
Wannan abin da kake na kaɗe-kaɗe a cikin unguwa mun gaji da jinsa. Domin kana cutar da mutanen unguwa.
Wannan ƙwarai haka ne.
Ba kuma za mu ɗauka ba, haka ne?
Haka ne.
Saboda haka ya kamata ka gyara.
Eh.
Dan ba za mu ɗauka ba.
Eh.
Za mu yarda ba gaskiya ka.
Yawwa.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya tashi da gurin nan ya zo ka zo ka gaje shi.
Eh.
Mu ba haka yake cutar da mu a unguwa.
Shi ma idan ba shi da salo ne, ba shi techniques na kiran mutane.
A'a. Bai iya cutar da mutane ba ne. Kai ka iya cutar da mutane.
A'a, ai shi shayi gurin shayi dole sai ana sa dimame.
Eh.
Akwai waƙoƙi zafafa 10 ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 dare guri ya ɗumame.
To In zafafa 20 ne ma ba ma buƙata. Mu mutanen unguwar nan. Mun zo da yawunsu ne, masalaha muka zo maka, haka ne? In ka ki kuma wallahi za mu turo matasan unguwa su yi ma dan banzan duka.
Ai ba haka ake ba. An ga dai arziki ya nufo ni ake bakin ciki, shikenan za a zo a ci mutunci na.
Suwa?
Eh.
Bakin ciki?
Idan ban watsa ma ruwan shayi ba Allah ya tsine.
Ka watso mana.
Mu ba za mu yi
Wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne.
A'a, yanzu dai ayi haƙuri.
A'a, ba za mu yi wannan ba.
Ita ce mafita a matsayin ku na dattijan unguwa, ba hayaniya za a yi ba, a nemi mafita.
Ba a ce wanka a nemi maslahar yadda za a zauna da shi ba sai kai. Wanka fa kaka manta shine shugaban yan kasuwa garin nan. Amma ganin azumi ya taho suka haɗu da shi da yan uwansa masu kawo kaya daga can hayin ruwa, ba su ƙara kwandala ba, amma shi suka haɗu suka jibga suka sake ninkawa, kowa ya ci ubansa kenan ko ba a ce a samu salo ba sai ni.
Tana ka fito kuma za ka zile mana kenan?
Shikenan. Wala ruwa. Mu je yayin mu za ka
Girman Allah malaku billahi lazi in ka sake zuwa nan neman tallafa ma da biredi wallahi tsine.
Baya so. Mutum Ba ka so.
Ba na so.
Wai wannan mara kunya ne zai zo ya ce wai ni zai takara. Wansa fa shine shugaban yan kasuwa. Ko baka manta ba ne? Sukarin nan da aka 13,000 ba ake sai da sukari. Amma wansa duk shekarar duniya da san ga azumi ya zo sai su haɗu da ƴan uwansa ƴan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa ma ko ɗan Lahadi Makoli ko ɗan ina ne, su jibga kuɗi, su jibga kuɗi, sai ƙarshen shekara su ɗebe su, ɗebe su, kai su wai kai su umara. Wallahi idan bai tuba da abin da yake ba, da zuwan su umara gwamma ya kai su kawo ko unguwar shanu. Ka san unguwar shanu ai ka ai wallahi. Ko kuma ya je wai gidan rediyo ise filin kiran sallah ko ise filin tafsir. Sai nace nan nace kaga dagon maka sai filin zaɓen rana ko sirrin da ake jakar magori.